To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da dale-dale shinkafa da wasu ke ikirarin cewa su ne mafiya girma a duniya a ƙarƙashin shirinsa na ganin ƙasar ta dogara da kanta wajen noma abincinta. Hotunan da aka ɗauka daga sama sun nuna mummunar ɓarnar da igiyar ruwan tsunami ta yi wa tsibiran Tonga bayan aman wutar da dutse ya yi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da dalar shinkafa 13 da aka yi da buhunhuna kimanin miliyan 1 na shinkafar a dandalin baje koli na Abuja. An dai noma shinkafar ce a damunar bana a jihohi daban-daban na ƙasar a ƙarƙashin shirin shugaban na ganin Najeriya ta rage sayo ɗimbin kayayyakin abinci daga ƙasashen waje. Ga Haruna Shehu Tangaza daga Abuja.
Da yake ƙaddamar da dalar shinkafar, wadda aka ce ita ce tarin shinkafa mafi girma a nahiyar Afirka a yanzu, shugaba Muhammadu Buhari ya ce yawan shinkafar da ake nomawa a Najeriya ya karu zuwa metric tons 7.5 daga metric ton ƙasa da 4 da a lokacin da ya hau mulki. Kafin ƙaddamar da wannan shirin na Anchor Borrowers, in ji shi, ana da kamfanonin casar shinkafa 15 ne kawai. Amma ya ce yanzu zancen da ake yi ana da kamfanoni cikakku na sarrafa shinkafa guda 50 a duk faɗin ƙasar, waɗanda ke ci gaba da sarrafa shinkafa suna samar da dubban ayyukan yi. A cewar shugaban ƙasar, wannan duka sakamako ne na juyin juya halin da gwamnatinsa ta ƙaddamar a kan harkokin noma domin tabbatar da cewar al'ummar ƙasar na iya noma abincin da take ci kuma ta ci abin da take nomawa. Shugaba Buhari ya dai ƙaddamar da wannan dalar shinkafar ne tare da taimakon wasu gwamnonin jihohin ƙasar guda biyar da ake ganin sun yi fice wajen noman shinkafa, da suka hada da jihohin Cross River da Ebonyi da Ekiti da Kebbi da kuma jihar Jigawa. Sai dai a yayin da ake kaddamar da wannan dalar shinkafar kuma ake murnar cewa wato shirin na Anchor Borrowers ya haɓaka noman shinkafa a ƙasar tare da samar da dubban ayyukan yi da kuma fitar da dubban iyalai daga cikin talauci, wasu a gefe guda na ganin wannan shirin shine silar hauhawar farashin shinkafa a ƙasar fiye da lokacin da ake shigowa da ita daga waje. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Da za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mutane uku aka tabbatar sun mutu bayan aman wutar da wani dutse ya yi daga ƙarƙashin teku kusa da Tonga. Gwamnatin ƙasar ta ce bata taɓa ganin bala'i irinsa ba. Ana fargabar cewa toka za ta iya gurɓata hanyoyin samun ruwan sha, kuma ana fuskantar cikas wajen isar da kayan agaji saboda tokar ta mamaye hanyar saukar jirage a babban filin jirgin saman Tongar. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Ana loda kayan agaji a Sydney wanda za a kai Tonga, amma ba a san ainihin taimakon da 'yan Tongan ke buƙata ba bayan da fashewar dutsen ruwa ta yanke muhimman wayoyin sadarwa na ƙarƙashin teku. Hotunan da aka ɗauka daga jiragen da New Zealand da Australia suka aika sun ba da haske, sun nuna toka ta lulluɓe bakin teku da al'ummomin yankin. Baraguzan dutsen da ya aman wuta na shawagi a kan teku. Da kuma waɗannan na dutsen wanda ya yi aman wuta na Hunga Tonga Hunga Ha'apai kafin da kuma bayan gagarumar fashewar.
Da alama barnar bata kasance mai munin da tun farko muka tsammata ba. To amma har yanzu akwai barna mai yawa, musamman a sashen yammacin babban tsibirin. Muna kuma sa ran ji daga bakin tsibiran da ke kusa da wurin da fashewar ta auku.
Baya ga faɗi tashin tuntuɓar ƙaramar ƙasar kudancin Pacific ɗin, cutar corona za ta sa ƙoƙarin taimakon ya zama mai ƙarin wahala. Tonga ta yi rajistar mutum guda ne kawai da corona, kuma ta ƙudiri ganin cutar ba ta shiga ƙasar ba.
Mun ga cewa tokar dutse mai aman wuta ta rufe filin jirgin sama da mafi yawan sassan babban tsibirin inda babban birnin ƙasar yake. Don haka, abin takaici, za a buƙaci ɗimbin aikin shara.
A Birtaniya, iyalan wata 'yar Birtaniyar da igiyar ruwan tsunami ta tafi da ita sun ce an gano gawarta. Angela Glover mai shekaru 50 tana tafiyar da wani gidan kula da karnuka a babban birnin Tonga ɗin. An kuma ce ta mutu ne wajen ƙoƙarin kuɓutar da ɗaya daga cikin dabbobinta.
Tana zaune ne a bakin ruwa, tana kuma yin rayuwar da ta zaɓa. A kodayaushe tana son zama a wuri kamar Tonga. Muna kuma alfahari matuƙa da cewa ta cimma hakan.
Kwanaki bayan faruwar aman wutar dutsen Hunga Tonga Hunga Ha'apai, har yanzu akwai ƙarancin bayanai dangane da girman tasirinsa. A yanzu dai ƙasashen duniya na iya yin shiri ne kawai na koma me ya faru, to amma kuma su yi fatan alheri.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ɗage shari'ar Nnamdi Kanu, jagoran awaren yankin Biafra, har zuwa gobe Laraba bayan da gwamnati ta shigar da wasu sabbin tuhumce-tuhumce. Tana zargin sa da tunzura mambobin ƙungiyarsa wajen kai hari kan jami'an tsaro da gine-ginen gwamnati. To amma a cewar lauyan Nnamdi Kanun, an bullo da sabbin zarge-zargen ne da zama ci gaba da tsare wanda yake karewar. Shugaban Gine Conakry da aka hamɓarar, Alpha Conde, ya tafi daular ƙasashen Larabawa don a yi masa magani. Tun bayan da sojoji suka kawar da shi daga mulki fiye da watanni 4 kenan, Mr. Conde mai shekara 83 yana zaman ɗaurin talala ne. In ji sojojin masu mulki, yana iya tahiya ganin likita, to amma ba zai iya kwashe fiye da wata guda ba a ƙasashen waje. To yanzu kuma bari mu je gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka wadda ake yi a Kamaru, inda Gini ta yi nasarar kaiwa zagayen bugun kwab ɗaya duk da cewa Zimbabwe, wadda tun can dama an yi waje da ita, ta doke ta da ci 2-1. Knowledge Musona da Kudakwashe Mahachi su ne suka ciyo wa Zimbabwe ƙwallayen biyu. Daga baya kuma kyaftin ɗin Gini Naby Keita ya rama ƙwallo ɗaya mai ban sha'awa. A ɗaya wasan kuma Senegal ta zo ta ɗaya a rukunin na B duk da cewa ita da Malawi babu wanda ya ci ƙwallo a karawar da suka yi yau ɗin. Wasan kuma ya kafa tarihi a ƙwallon ƙafa, inda Salima Mukansanga 'yan Rwanda ta zama mace ta farko da ta taɓa yin alƙalanci a wata gasar cin kofin ƙasashe. To a yanzu haka kuma ana wasanni biyu a Group C. Morocco, wadda tuni ta kai zagaye na gaba, na karawa da Gabon, wadda kyaftin ɗinta Pierre-Emerick Aubameyang ya bar kamar ɗin don ya je club ɗinsa na Arsenal a Ingila a duba lahiyarsa. A halin da ake ciki, Gabon na da ci ɗaya, Morocco na nema. Ɗaya wasan kuma ya haɗa Ghana ne da Comoros. Dole Ghana ta lashe wasan idan tana fatan kaiwa zagayen bugun na kwab ɗaya. A halin yanzu Ghana bata ci ƙwallo ba, amma Comoros ta ci ɗaya. To gobe kuma idan Allah kai mu, Najeriya za ta kara da Gini Bissau, Masar kuma da Sudan. Awalin Ahmad Janyau ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya a Kamarin kan wasan da ƙasar za ta yi gobe.
Eh to, alhamdulillahi, wasannin da muka yi a baya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abinda muke fata haka muka samu. Insha Allah kuma wasa mai zuwa ma muna fatan nasara sosai in Allah ya.
Kana ganin Najeriya za ta iya haɗa maki 3 ta haɗa 9 kenan a rukuninta?
Insha Allah, abinda muke kyautata zato kenan, kuma muna sa ran hakan saboda yanayin 'yan wasanninmu suna ba mu ƙarfin gwiwa sosai game da yadda suka dage suke ƙoƙari sosai wajen sun ga ganin cewa sun ciwo mana wannan kofi.
Muna so idan muka zo ɗinnan, mun zo mu tafi da kofi ne, ba wai mun zo mu yi wasa ba ne wai don mu kayatar da 'yan kallo da sauransu. Mun zo ne don mu yi wasa, mu ɗauki kofi mu tafi da shi. Sannan kuma wasan zai zo mana da sauƙi sakamakon ba za mu sa ƙarfi ba, kuma mun fi ƙarfin sun Allah ya yarda.
To gaskiya wasa tana kyau, mun ga ƙoƙarin 'yan Najeriya sosai, don gaskiya ban yi tunanin abun da 'yan Najeriya suka yi za su yi aikata ba, amma gaskiya akwai matsala ɗaya da nake ganin kamar in ba a kare shi yanzu ba zai iya zama babba. Kocin Najeriya yana ajiye yaran da ya kamata a ce su suke buga wasa a waje. Kuma ina ganin su waɗanda aka ajiye a waje inda za su shiga da wasan zai fi haka kyau. Sannan kuma abu na biyu, matsalan in suka kama ƙaramin tim sai su musu abu na ƙananan tim. Su sani ba yanzu duniya ta canja, kowane tim ta zama babba. In suka kama tim babu babba ƙarami su yi duka kawai. Allah ba mu sa kofi ta koma gida Najeriya.
Za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.